Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a darasin mu da yau. Kuma insha Allah rabbi za mu yi darasin ne akan yadda ake canjawa bidiyo background. A yadda ake canza bidiyo background, ma'ana za ka ɗauki bidiyo a gurin da misali bai da kyau sosai, sai kuma za ka yi canja masa wannan background ɗin ya zama gurin ya zama ƙayataccen waje. Insha Allah rabbi idan ka bi ma cikin wannan darasin, za mu yi ma wannan darasi kai tsaye daga yadda ake ɗauko ainihin hoton da za ka yi saka shi a matsayin background, sannan kuma a ɗauko bidiyon, sannan a mai da shi wannan background ɗin kamar yadda ake so. So kafin a ce ka yi wannan aiki, yana da kyau a ce ka samu wannan green ɗin kyalle wanda za ka saka shi a bayan ka kai wrapping ɗin shi. Idan ka saka shi a bayan ka kai wrapping ɗin shi, shine za ka ɗauki bidiyon. Idan ka ɗauki bidiyon, insha Allah rabbi, da wannan tsarin shine sai ka bi mu a cikin wannan darasin kamar yadda muka yi alƙawari, sai ka je ka ga yadda za ka canja wa bidiyon ka wannan background ɗin. Ku shiga cikin darasin kamar yadda muka alƙawari. Zan so dan uwa kai haƙuri ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, yadda da zarar mu ɗora sabon darasi zai same ka kai tsaye bayan ka sha wahalar neman shi ba. Mu shiga cikin darasin kamar yadda muka alƙawari insha Allah.
Application na KineMaster kenan. Kai tsaye zaka taɓa shi kamar haka. A kamar yadda kuke gani yanzu, gashi wannan application ɗin mun taɓa kan shi, ya kawo mu wannan gurbi. To abin da zaka yi a nan wajen shine, ga nan wannan alaman plus ɗin da kake gani, shi zaka taɓa kan shi kamar haka. A da zaran ka taɓa kan shi, zai kawo maka wa'annan guraba guda uku. Na ɗaya mai 16 by 9 ɗin nan, shi ne ake amfani da shi a wajen yin editing na bidiyon da zaka ɗaura shi a YouTube channel. So wannan mai 9 by 16 ɗin nan kuma shine ake amfani da shi a bidiyon da zaka ɗora shi akan Instagram. Wannan mai 11 ɗin kuma shine ake amfani da shi akan bidiyon da zaka ɗora shi akan Facebook. A kai tsaye kamar yadda muka yi alƙawari, tunda mu namu zamu ɗora shi akan YouTube ne, sai ka taɓa wannan 16 by 9 ɗin kamar haka. A kai tsaye da kake gani, gashi mun taɓa wannan 16 by 9 ɗin. A nan kamar yadda ka gani, a nan ne zaka ɗauko background ɗin, ainihin hoton background da kake so, ko kuma ce a nan ne zaka ɗauki ainihin hoton da kake so ya zama maka background na bidiyon da kake son ka canja wa shi wannan background ɗin. Kai tsaye a nan zaka taɓa media kamar haka. A kamar yadda kake gani yanzu, gashi na taɓa media. Bari in je in nemo ainihin hoton da zan saka a matsayin background ɗin kai tsaye. To a kamar yadda kuke gani dai, ga wannan hoton shi zamu ɗauka. Gashi nan yanzu mun ɗauke shi mun kawo shi nan. Wannan hoton shi zamu bar shi a matsayin background. Kai tsaye kamar yadda kuke gani, zamu yi cropping nashi domin ya ainihin tsaya mana shi a haka insha Allahu rabbi. Wannan shine zai zama background namu kai tsaye. Abu na biyu da za ka yi bayan ka riga ka saita wannan background ɗin, sai ka taɓa kan wannan layer kamar haka. A bayan ka taɓa layer, sai ka taɓa kan media. A nan bayan ka taɓa kan media, sai ka je ka nemo folder da bidiyon ka yake wanda za ka canja wannan background ɗin kai tsaye kamar haka. Yawwa, kamar yadda kuke gani yanzu, gashi ga bidiyon da muke son mu canja background nan kai tsaye kamar haka. So za ka ɗan saurare shi kaɗan ya yi wannan recording ɗin. A kai tsaye kamar yadda kake gani, gashi yanzu kusan in ce ma ya gama ainihin wato wannan recording ɗin, yanzu ya kammala shi. A kamar yadda ya kammala hakan nan, sai ka ɗan duba nan wajen, ga inda aka rubuta cropping nan, sai ka taɓa kan shi kamar haka. To idan ka taɓa kan cropping ɗin nan, za ka sa hannunka a nan kamar haka, sai ka ɗan gyara ka yanke dukkan gurin da kake ganin bashi da wannan green na background ɗin. Misali kamar haka, yanzu ka yi cropping na, sai ka taɓa good haka. To a nan wajen sai ka ɗan yi expanding na bidiyon, ka ɗan ƙara buɗa shi misali, saboda ya zama ma kamar full screen kenan haka. Yawwa, me za ka yi a nan wajen bayan ka gama wannan? Sai ka duba ga inda aka rubuta chroma key a nan, sai ka taɓa kan wannan chroma key ɗin haka. A nan wajen sai ka taɓa kan wannan enable ɗin kamar yadda kake gani, gashi yanzu mun yi enable nashi. A kai tsaye kamar yadda kake gani, za ka ɗan saita wa'annan fararen key ɗin, ga su kamar haka. Za ka ɗan yi setting nasu. Yawwa, a kai tsaye kamar yadda kake gani, shikenan yanzu ka gama canja bidiyon ka background. Misali gashi kamar kana yadda kake gani. A taƙaice dai bidiyo kana gani yanzu an canja masa background. Background ɗinsa ya zama wannan hoto da muka ɗauko ɗin, ya zama shine background na bidiyon kenan. To hanyoyin da ake bi a canja background kenan a bidiyo insha Allahu rabbi. A kai tsaye zaka ɗan datse inda baka so, misali kamar haka. To yanzu gashi kaga bidiyon ya zama ainihin wato bidiyo wanda aka canja masa background. A kana ganin dai wannan bidiyo, a cikin wannan green ɗin kyalle muka ɗauki wannan bidiyo, muka shigo da shi wannan application ɗin, muka cire wannan background na green ɗin kyalle, muka saka background ɗin da muke so. Wannan shine hanyar da ake bi a canja bidiyo background.
Ɗan uwa mai saurare, idan yau ne ka fara ziyartar mu a wannan channel ɗin, zan so ka yi haƙuri ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora wani sabon darasi za ka iya samun wannan darasin kai tsaye. So abinda za ka yi bayan ka gama wannan editing ɗin, ko kuma ce bayan ka gama cire wannan background ka saka wanda kake so, sai ka taɓa alamar wannan share gashi a nan hannunka na hagu, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi a nan wajen, za ka taɓa kan wannan S14 ɗin kamar haka. Za ka saurare shi ya yi exporting, wato ma'ana yanzu ka gama editing, saura kawai ya koma cikin memory card ne. Yanzu shine wannan exporting ɗin, yanzu yana ɗaukan shi daga cikin wannan editor na application na editing ɗin, zai mai da shi cikin memory card ɗinka, ya zama ka gama aikinka, za ka iya turawa, za ka iya turawa kowaye, za ka iya ɗora shi ka je ka yi posting nashi a duk inda kake so. A ɗan uwa mai sauraro, kada gajiya dai, ka ɗan duba ƙasar wannan bidiyo, ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda daga zarar mun ɗora darasin za ka iya samun shi. A kai tsaye yanzu mun gama exporting ɗin shi, bari ka ga play nashi kamar yadda ka saba yin play ɗin kowane bidiyo a cikin Max Player. Kaga yadda bidiyon ya zama. Wannan shine bidiyon da muka yi wa ainihin aiki akan background kenan kai tsaye. Mu haɗu da ku a cikin wani darasi na gaba insha Allah rabbi. Na gode.
Wallahi dan uwa, wannan shine yadda ake canza bidiyo background kenan. Kaga yadda aka ɗauko ainihin wato hoton da ake so a mai da shi background a gaban ka, aka ɗauko kuma aka mai da shi background, aka canza masa wannan background ɗin. Da haka kai ma idan ka nutsu yadda muka yi ɗin nan ka yi shi, ko kuma ka yi fiye da yadda muka yi, insha Allah rabbi kai ma za ka yi ɗaukan bidiyon ka kuma ka canza masa background. Kuma kasancewar gashi mun nuna maka application ɗin da za ka yi aiki da shi wajen wannan editing na bidiyo ɗin, insha Allah rabbi. Wannan shine application na KineMaster wanda ake editing na bidiyo da shi kenan. Mu haɗu da ku a cikin wani darasi na gaba insha Allah rabbi. Na gode.